Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya ɗauki wani mataki bayan rasuwar Galadiman Kano, wadda har yanzu yana kan wannan mataki. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya ɗauki matakin zuwa umra bayan rasuwar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi Bayero. Hakan na zuwa ne bayan ziyarar gaisuwar taziyya da tsohon da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai masa a fadar Nasarawa inda yake zaune tun bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sige shi daga sarautar Kano. Shafin masarautar Kano na ɓangaren Aminu Ado Bayero sun sanar da yadda shugaban APC na ƙasa ya kawo wa basaraken ziyarar ta'aziyyar rasuwar ɗan uwansa Galadiman Kano a ranar Asabar 5 ga watan Afrilu na 2025. Ranar da Ganduje ya ziyarci fadar Aminu Ado Bayero kuma ranar ne masarautar ta sanar da cewa Aminu Ado Bayero zai yi tafiya zuwa ƙasa mai sarki. Shafin masarautar ta sake saka hotunan yadda Aminu Ado Bayero ya ziyarci Sheikh Dahiru Bauchi a masaukinsa a ƙasa mai sarki, inda aka ga Sarkin Kano na 15 da tawagarsa zaune da Sheikh Dahiru Bauchi. Har zuwa kammala haɗa wannan rahoto, shafin masarautar Kano ɓangaren Aminu Ado Bayero bata sanar da dawowar basaraken ba.
Dama da haure lafiya, dama da haure lafiya alheri, dama da haure lafiya alheri, dama da haure lafiya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.